Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda yake ya zama na wajibi da kuma haƙƙi a kanmu da mu sanar da mutane kuma sanar da duniya, musamman mutanen Kano, abubuwan da ya kamata su sani game da wannan bahallaza da ake yi a Kano. Shi babu wani abu sabo, komai aka yi yanzu ko ake yi dama an taɓa yi. Abin da nake nufin ce shine, ai lokacin da aka ce an naɗa Sarkin Kano Muhammadu Tukur sarki, ai dukkan wani hakimi mai sarauta mai ƙasa a hannunsa babu wanda ya bi shi ya bi Yusufawa ko suka ja Yusufawa illa mutum biyu: Wamban Kano Shehu da Bardan Kano Mamman Mai Lafiya. To saboda haka idan a wannan zamani ana sake maimaitawa abin da aka yi a 1893, yanzu sake maimaita a 2024, cewa yanzu su ma ai a nan Kano su ne kuma a samu biyu, hakimi ɗaya ne ya bi. Magana ta farko ke. Na biyu da ake magana akan
Anya ku ka lissafa daidai a ce hakimi ɗaya?
To ai hakimi da ake magana hakimi mai ƙasa, ba hakimi jika na yi ka ba. Hakimi mai ƙasa. To kamar ka ba a manta, kullum na son mutane gyara da suna cewa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi shi ne Sarkin Kano na 16. A Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ba Sarkin Kano na 16 ba, yana a sha hudunsa, domin Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya mallaki birni da ƙauye. Sarkin Kano Muhammadu Aminu ko a sarakunansa takwas, a ƙasarsa takwas ce. Kaga saboda haka shi sarkin birni shi kaɗai ne in za a tashi tarihinsa shi kaɗai za a sa shi, domin shi iyakacinsa daga bakin Mil 9 ne zuwa bakin gadar Tamburawa, daga bakin Yan Kaba ne zuwa gadar Watari, bakin biyu ke iyakacin makasarsa kenan.
Yanzu kuna so ku ce kun zare shi daga cikin jerin sarakunan Kano kenan?
Ba za mu ce mun zare shi ba. Kai ma da kanka ka cika masa alƙalanci sai ka kira sarkin Kano. Ai Sarkin Kano shi ne wanda ya mallaki birni da ƙauye, wanda ya mallaki birni da ƙauye, ba sarkin birnin ƙwarya Kano ba. Magana ta farko kenan. Haka kuskure ne ku yan jarida kuka cewa Sarki Muhammadu shine sarki na 16, Sarki Aminu na 15. Sarki Aminu ba Sarkin Kano na 15 ba. Ha, Sarki Aminu shine farkon sarki wanda ya mallaki birni kawai, bai mallaki ƙauye ba. Ina ba ta fahimci wannan. To sannan na biyu da ake magana sarki ya zo ya shiga gidan Nasarawa. To abin za a tambaya, lokacin da Yusufawa suka yi rigima suka yi tawaye, zuwa suka zauna a daji ko gidan sarki suka je na Takai suka zauna? A amsa, gidan sarki suka je na Takai suka zauna. Saboda haka menene sabo? Sannan na uku, kada a zargi mutane, ai daga kowane jinsi daman su kamar yadda Yusufawa suka tafi yan uwansu ne da mafiya suka bi su, sai kuma masoyansu. To yanzu ma idan a wannan zamani an samu sarki da masoyansa ne suka bi su, daga kowane gida ana samun ɗaiɗaiku. Kar a zargi mutane domin me? A'a, kowa son zuciyarsa ce a gaba. Saboda wannan abin da ake maimaitawa abin nan ne da ya faru a 1893 zuwa 94 shine ke faruwa yanzu a 2024. Saboda haka babu wani abu, kamar na sa maimaitawa, babu wani abu sabo. Kuma abin da zai ba da sha'awa, kamar da na faɗa a baya, ina tabbatarwa da mutanen Kano cewa mutanen Kano masu biyayya ne, masu hankali ne. Idan lokacin duk inda aka ce ga liman, su nan suke yin sallah. Da haka misali a lokacin Yusufawa, dukkan wani mai sarauta da aka ya bi su, to sai dai tsoro ko bayan da zai nesa bi su. Amma kamar yadda faɗa yanzu a nan a Kano akwai wani mai sarauta da yake a 2019 yanzu saboda ya sha abu ya ce a'a baya yi, ya bi inda aka ce ba nan ba ne? Amsa ba babu. Saboda haka kuma an taɓa yin sarki ba shamaki, ba ɗan rimi, ba sallama, ba manya-manyan bayan sarki da aka yi su ne jagorori. A ina aka yi haka?
Ya sunansa kenan?
A kuma ku za ku je ku ne tunda ku ne yan ƙaƙala ku ne masa suna. Kuma an taɓa yin sarki ba madaki, ba makama, ba sarkin bai, ba sarkin dawaki mai tuta. Sannan an taɓa yin sarki shi kaɗai ya zauna babu hakimai na gidajen hijira Za a sai waɗanda kawai daman can na 'yan jika na nan ne su ne za su koma su ne hakimai. To yanzu ai abin da ya rage mana mu ji shine su ma mu ji an yi sabon madaki tunda wannan ya tafi bai bi su ba. A yi sabon makama daga Jobawa tunda babu wani Bajobe yanzu can da ya tafi. Ai to da haka ya kamata a ce.
To kuka sani ko jira ake sallah ta wuce a yi hakan?
Dama ana barin gibi. To yanzu ya faɗi mutu suwa ya su kinga bai za su sake naɗa sabon sarki a abin nan ɗin tasu. Saboda haka ne abin da ke ta kira ga mutane shine wannan abu a daina tada hankali, ba wani abu ba ne sabo, dama an taɓa yi. Amma kamar na faɗa, da faɗan babu masu rabo, ai da yanzu ba wannan ake ba. Wancan faɗan da babu masu rabo ko da masu raba ba su raba ba, ai da aka buga ai kowa ya gane kuransa. Mai ƙarfi ya karɓi ƙarfinsa. To kar a ɗauka.
Amma abin da mutane suke gani, wannan tinja-tinjar har yaushe za ta ƙare ne? Ana ganin idan wannan tinja-tinjar ba ta ƙare ba, a yanzu haka ta yi sanadiyar rashin gudanar da bukukuwan sallah.
To
Anya kuwa idan ta tafi a haka, ana ganin za a abu ne da zai haifi ɗa mai ido kuwa?
To ai duk lokacin da ake rigima da ma sai ɗaya cinye ɗaya. Kuma na tabbatar maka da a wancan tijjashi na fa wata 11 aka yi ana yi. To wannan da har yanzu ba wata 2 ba. Wancan wata 11 aka yi amma aka yi aka gama an wuce. To wannan ɗin ma ba ta lokaci. Lokaci alƙali lokaci zai yanke hukunci. Saboda ina dawo hankalin mutanen Kano da su kwantar da hankalinsu. Babu wani abu da ya samu mutanen Kano sai alkhairi. Duk masu jangale-jangale masu sa hannu kuma yake faɗa ana cewa masarautar Kano tana cikin rigima sai ta dariya ce me ya samu masarautar Kano? Masu unguwanni ba sa nan suna aikin su. Dagatai ba sa nan ba sa aikin su. Hakimai ba sa nan ba sa aikin su. A'a kawai sai sarki a sarkin social media. Sallar juma'a ƙofar gida, sallar idi a ƙofar gida. Ba mai ƙasa a gabanka. Ba wanda yake ɗaukar umarninka, shi sai masu ƙaunarka kawai suna a wajenka shine sarki. Allah sake zance. Sai ba Kano lafiya lau muke zaune wallahi. Alkhairi. Duk kuma mai nema wa Kano da alsharri da sai an yi fitina, Allah ya san ƙarshen fitinan ne. Allah ya la'anci fitina, Allah ya raba mu da fitina. Assalamu alaikum.